Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren Waye kashi na 38. Tafiya yake kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. A falo suka haɗu da Khadija tana haurawa sama da ice cream a hannunta. Ina wuni yaya? Kai kawai ya ɗaga mata, ya bi ta gefen ta ya ƙarasa saukowa daga matattakalar bena. Bin bayan shi ta da kallo har zai fita ta ƙwalla masa kira. Yaya? Juyawa ya zuba mata idanu ba tare da ya ce da ita komai ba. Da sassarfa ta ƙaraso wajensa. Ban dai san me momi ta faɗa ma ba, amma koma dai me, Halima ce Ummul aba'isi. Ta zo gidan nan ta kitsa momi ƙarya da gaskiya. Na gode, jeki, ya yi maganar cikin gyaɗa kai tare da ficewa. Ya tarar ba kowa a falon, jefar da jakar shi akan kujera ya zauna ɗaya kujerar yana mayar da numfashi. Zara ta fito daga ɗaki tana waya, ganin shi zaune ya sa ta ce da mama tana zuwa. Ashe ka dawo, sannu da zuwa. Yauwa sannu. Zama ta a gefen shi tana faɗin, me ya faru? Na ga kayi wani iri kamar baka da lafiya. Lafiya lau, kawai gajiya ce. Riƙon hannunsa ta yi, sannu, mu je ka yi wanka sai ka ci abinci. Gajiyar za ta tafi. Miƙewa yana faɗin, bar abincin kawai, zan dai yi wankan. Tunda ya shiga wanka take zaune a gefen gadon shi, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, yanayinsa kaɗai ya nuna akwai damuwar da take tattare da shi. Bayan ya kimtsa ya kwanta, idanunsa a lumshe, tana gefen shi tana yi masa tausa. Ya me yake damun ka ne? Gaba ɗaya ka yi wani iri. Janyo ta ya kwantar da ita a jikin shi, ya riƙo hannunta yana kallon zanen fulawar da ta yi, ya kasa cewa da ita komai. Ita ma ɗin bata ce da shi komai ba, sai dai zuciyarta da take bugawa kamar a mafarki haka ta ji kalmar ta faɗo mata a cikin kunnuwanta. Ki yi haƙuri, tafiyar ki ce aka fasa. Me yasa? Wani abin ne ya faru kuma? Momi ce ta ce ba ta yarda ba. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita, amma hakan ya gagara. Shiru ta yi ba ta ce da shi komai ba. Kin yi shiru. Murmushi ta yi kafin daga bisani ta ce, ba komai. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi. Ƙoƙarin sanya idanunsa yake cikin nata, amma ta ƙi yarda, sai ma tashi da ta daga kan jikin shi tana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon ta ce, in dai wannan ne ya sa kake cikin damuwa, Allah ka daina. Ni har cikin raina na haƙura da tafiyar. Ka zo mu je ka ci abinci don Allah. Jiki a sanye ya biyo bayanta suka je dining bayan ta zuba masa tuwon shinkafa miyar kuɓewa busassa. Ta ce, ka kira Halima ko a waya ne ta zo mu ci abincin ko ta ɗibi nata. Idan tana buƙatar ci za ta fito ne ta ɗauka. Daga hakan bai sake magana ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Bayan sun koma ɗakin baccinsu suna kwance a kan gado yana wasa da kitson da yake kanta ya ce, na gode, na kuma ji daɗi da biki tashi hankalinki ba. Insha Allah ko bayan na tafi ne zan lallaɓa ta sai ki biyo ni. Kar ka damu sweet baby na. Fata na dai Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya ya kuma ba da sa'ar abin da aka je nema. Tunda har ba ta so, kar ka sake tayar mata da zancen. Kawai na haƙura da tafiyar. Allah ya miki albarka. Ya yi maganar yana ƙara janyo ta jikin shi. Soke tafiyar nan ya yi matuƙar yi mata ciwo, sai dai ya zama dole ta danne damuwarta ko don ta ƙarfafa masa don ya samu ƙwarin gwiwar yi wa mahaifiyarsa biyayya. Washe gari yana wanka, kira ya shigo wayar shi, ajiye gyaran gadon da take ta yi, ta je ta duba ta ga momi ce. Ta fasa ɗauka, ta dawo ta ci gaba da gyaran gadonta. Tana gama sharar ɗakin ya fito daga wankan, ya je gaban madubi yana sharce ruwan kansa. Waye ya kira ni a waya ne? Mai ta ɗauka tana shafa masa a baya ta ce, momi ce ta kira. Wani abin ta ce ne? A'a, ai ban ɗaga kiran ba. Ka san halin mitar momi, ɗagawar sai ta zama tashin hankali. Janye hannunta ya daga shafa masa man da take yi masa yana mai zuba mata idanu. Yanzu mahaifiyar tawa ce mai mita? Cikin sanyi murya ta ce, ba wai na faɗa hakan ne don wata manufa ba. Kawai ina jin tsoron na ɗaga ne, ka santa, sai ya zama laifi a wajenta. Cikin kwafa ya ce, wato ga masifaffiya ba, tunda ta hana ki tafiya.
Bari a kafaice ki dinga faɗan mummunan lafuza a kanta. Haushi ya kume ta, daga magana sai ciwo ya zama ƙari, ta masa shiru. Tsaki ya yi ya ci gaba da shirinsa, za ta taimaka masa ya sa riga ya ɗaga mata hannu, bana buƙata, maza ki bar mini ɗaki. Kallonsa take zuciyar tana yi mata zafi, ji take kamar ta mayar masa da magana, ta daure bata ce komai ba ta fita. A ƙofa suka haɗu da Halima za ta shiga ɗakin shi, fuska haɗe ya ce, menene? Kamar ya menene? Ka dawo jiya baka neme ni ka ji lafiya ba. Ina buƙatar wani abu ko bana buƙata ko oho. Yanzu na kawo kaina kuma ka ce wai menene? Idan kin gama faɗa, ba na hanya ina da abin yi. Wai me kake nufi ne Hafiz? Janye ta daga gaban shi ya wuce yana tsaki. Gaba ɗaya nema take ta sure masa a rai, mace ba ta da aiki sai ƙoƙarin haɗa shi da mahaifiyar shi. Ko ma me za ka yi dai kai ka sani. Tafiya ce dai baka isa ka yi ta da Zahra ba, sai dai kowa ya rasa. Ta shige ɗaki tana mita. Ta tagar windon ɗakin take kallon shi har ya shiga mota ya bar gida. Kuka ta fashe da shi, koma ta gefen gado zuciyarta babu daɗi. Shikenan sai a dake ka a hana ka kuka saboda rashin adalci. Wayarta ta ɗauka ta kira mama, tana jin muryar mama ta sake fashewa da kuka. Subhanallah, Zahra lafiya kike kuka? Na gaji mama, ko yaushe momi ƙoƙarin ƙuntata mini take. Yanzu ta hana ni tafiyar nan. Na daure ban nuna ɓacin rai ba, kawai dan ta kira wayar shi ban ɗaga ba. Ya tambaye ni dalili na ce da shi tsoron mitar ta nake, shine fa ya dinga faɗa har da korata daga ɗakin shi, wai na rena masa uwa. In ban da shashanci Zahra, ta ya za ki ce da shi uwarsa mita ne da ita, kuma ki ce ba zai ji ciwo ba? Kar ki sake yin wannan sakarcin. Duk yadda kike ganin halinta, uwa uwa ce, duk rashin kirkinta, wallahi yana son a bar shi. Duk kuma ɗan kirki ba zai yarda a raina masa uwa ba. Don haka kar ki sake yarda ki yi wannan kuskura. Ki je ki ba shi haƙuri. Cikin shagwaɓa ta ce, amma ai ni ba zagin ta ne ba, mita fa kawai na ce. Wai ba kuwa za ki daina ba ko? Ke za ki yarda a ce da ni hakan ne? Kar na sake ji, kin ji na faɗa miki ko? Sannan maganar tafiya, kar ki wani ɓata ranki. Dama ta yi hakan ne don ta ɓata miki rai, to ki nuna mata ko a jikinki, domin shi maƙiyi ba ka taɓa nuna masa damuwarka. Yi ƙoƙari ya ga murmushi da farin ciki a kan fuskarka, shi ne zai sa ka ci shi da yaƙi. Matuƙar kika ce za ki biye wa halin Turai, sai ta raba ki da aurenki ko zaman lafiya a gidan aurenki. Kin ga burinta ya cika kenan. Sosai ta yi mata faɗa da nasiha kafin daga bisani suka yi sallama. Tana ajiye wayar kiran Husna ya shigo, daga kiran tai tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Tuba nake matar Hafiz. Na so na zo mu yi ban kwana, sai dai uzuri ya sa ban samu na zo ba. Antu Husna kenan, ai tafiya an fasa. Ban gane an fasa ba. Ya fasa tafiyar ne gaba ɗaya? Gyaɗa kanta tai tana faɗin. A'a, shi zai tafi. Ni ce dai na fasa. Tambayar ta dalili ta yi, ta faɗa mata bayanin komai. Allah ya kyauta. Amma nan surka taki sai haƙuri. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi. Don Allah kar wannan abin ya sa ki damuwa a ranki. Kamar gobe ne zai dawo gare ki. Sannan daga maman tashi har ita kishiyar, dama burinsu su ganki da damuwa. A don haka kar ki yadda ki nuna musu haka. Mahaƙurci mawadaci ne. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Amin ya Allah. Bayan ta gama wayar, ta kwanta tana tunanin wannan ƙiyayya ta rashin dalili da momi take yi mata. A hakan bacci awon gaba da ita. Da dare ta zauna a falo tana jiran dawowar shi don ba za ta so ya shige ɗakin shi ko na Halima ba, tunda ba girkinta ba ne. Halima ta fito tana cin cingom tana kallon Zahra ta tuntsire da dariya. Oh Allah Lamiɗo, wannan shi ake kira da an ga samu an ga rashi a lokaci ɗaya. Gaskiya zanen fulawar nan ya yi kyau, an sha kyau fa, ha ha ha. Kallo ɗaya ta yi mata ta kawar da kanta ba tare da ta tanka mata ba. Zama ta yi a kujerar da take daga wajen ɗakinta tana faɗin. Da kina zaton zaki taka ni ne ki wuce lafiya ba tare da kin zame ba? Tashi Zahra ta za ta shiga ɗaki ta ji buɗewar gate ɗin shigowar motar Hafiz. Hakan ya sa ta koma ta zauna. Ko a magantu ko kar a magantu, na dai san zuciya na nan kamar za ta fashe. Saboda baƙin cikin ba za a shiga jirgi ba, bare har a bi iska.
Zuwa ƙasar masu jajayen kunnuwa. Zama daram Najeriya. Murmushi kawai ta yi, ji take kamar ta bata amsa, sai dai kuma tunanin in har ta biye mata suka yi faɗa, ai ta mata abin da take so. Assalamu alaikum. Idanunta ga ƙofar da yake shigowa. Amin alaikum assalam. Sannu da dawowa, sweetheart. Yawa, sannunku da gida. Halima ta ja tsaki har sai da ya kalle ta. Ke kuma tsakin na me? Ra'ayi kawai. Gyaɗa kanshi kawai yayi yana ƙarasa shigowa falon. Idan ka gama kintsa, ina son ganin ka. Ta yi maganar ganin ya yi hanyar ɗakin shi. Kina son ganinsa akan wane dalili? Kin manta da yau ɗin ni ce da shi ba ke ba? Tashi ki je, zan shigo ɗakin ki idan na gama. Ba musu ta yadda ya ce. Halima ta biyo bayan shi tana masifa. Ai sai na ga yadda za a yi ka tafi ɗakin nata bayan ni ce nake da kai. Bai ce da ita komai ba, ya shiga ɗaki ta bi bayan shi. Kana faji ina ma magana, amma ka yi kamar baka san ina yi ba. Kin ga Halima, sauke alkafa, ki kama hanya ki fitar mini daga ɗaki. Tun kan ajiyo kanmu. Rike ƙugu ta yi tana faɗin. Wato korata ma kake saboda ka samu hanyar ba ta dama ta shigo nan ku ci amana ta kamar yadda kuka saba. Ajiye wayar shi da jakar shi akan gado yana ajiyar zuciya. Kar ki kai ni bango, Halima. Kin ga kin je kin haɗa ni da mahaifiyata. Na zuba miki idanu ban ce da ke komai ba. To na roƙe ki da ki kama kanki. Ba na son rigima, tafiya ce a gabana. Wane maƙaryacin ne ko na ce ma munafiki ya faɗa ma na haɗa ka da mahaifiyarka? Kai aje ɗin ma na yi, ai ba tsoronta nake ba, ba kuma haɗin faɗa na yi ba. Gaskiyar da kake ɓoye mata ne na je na faɗa mata. Oh, na ma dai gane, fushin an hana ka tafiya da 'yar gaban goshi ne kake so ka sauke a kaina. Shi yasa kake wani cin magani. Ta juya a zuciye tana faɗin, aikin banza. Ko me za ka yi sai dai ka yi, tafiya ce dai yadda ba a yi ta da ni ba, wallahi ba a isa a yi da ita ba. Kowa ya zauna zaman jiran gida. Ta rufe masa ƙofar da ƙarfi. Sam tunani ya yi mata ƙaranci. Mata biyu ko rigima. Zaune ya same ta tana danna waya, shigowar sai sa ta ajiye wayar gefe, zama ya a kusa da ita yana faɗin. Fatan kin wuni lafiya. Lafiya lau, sai kewarka da nake ta yi, ya aikin? Aiki da godiya, anya kin kewata kuwa? Da gaske nake. Ta ƙarasa maganar tana zamewa daga kan kujera, ta durƙusa gaban shi, don Allah don Annabi ka yi haƙuri akan abin da na faɗa ɗazu. Na yi kuskure, ba zan sake kamanta hakan ba. Tallafo ta yi ya ɗora ta akan cinyoyinsa yana faɗin. Tabbas raina ya ɓaci, amma komai ya riga da ya wuce. Ina kuma fatan za ki dinga kiyaye lafuzanki a kanta. Insha Allah ba zan sake ba. Koyaushe kina ƙara shiga raina Zahra na. Kina karɓar kuskurenki, ki gyara a duk sanda kika yi. Allah ya miki albarka. Amin. Mijina abin alfahari na. Komai akwai a store na siyo. Abin da duk babu kafin na dawo, ku faɗa mini a waya. Zan sa Anwar ya kawo muku. Zan tura miki kuɗi a account ɗinki ko da da wata buƙatar da za ta taso. Mun gode, Allah ya ƙara lafiya da yawan arziki. Allah ya kai mana kai lafiya ya dawo da kai lafiya cikin nasara. Amin ya Allah. Allah ya miki albarka. Amma har yanzu fa Daddy bai san ba tare za mu zo ba. So nake sai mun je sai na faɗa masa. Ina ƙara baki haƙuri. Hannunta ta kai akan fuskarsa tana shafa sajensa. Ka daina bani haƙuri. Ban riƙi komai a raina ba. Idan har kun je ka faɗa wa Daddy ban da lafiya ne. Shi yasa na ce ba za ni ba. Sumbatar ta yi, Allah ya miki albarka. A kwance ya samu Halima tana kuka, zama ya gefenta. Kina so ki dinga sanya wa kanki damuwa ne, Halima. Shin me na rage ki da shi daga kulawa da baki lokacin soyayyata da sauran al'amuran yau da kullum? Bayan auren Zahra da za ki sanya karan tsana a kanta, ki kuma yi ƙoƙarin sanya mahaifiyata a ciki. Tashi ta zauna tana faɗin. Ko wannan tafiyar da kai niyyar yi da ita, ai nuna fifiko ne a tsakanin ni da ita. Murmushi yayi. Ba ki san yadda tafiyar take ba ne, shi yasa kike tunanin haka. Shikenan, ki yi haƙuri. Ai kin nuna matsayinki tun daga shi kin sa an fasa tafiyar da ita. Sai ki gode wa Allah, rigima kuma sai ta ƙare. Ki duba na tura miki kuɗi ko da akwai abin da za ki buƙata. Sannan ki dinga zuwa awo cikin lokutan da aka baki domin kula da lafiyarki da abin da ke cikinki. Mun yi magana da Dr. Larai, za ta kula da ke yadda ya kamata.
Gyaɗa kanta tai tana faɗin. To amma dai ai za mu dinga waya ko? Wannan ai dole ne. Idan kuma na haihu za ka zo? Kayan barka fa. Janyo ta ya jikin shi yana faɗin. Insha Allah zan zo. Fata na Allah ya sauke ki lafiya. Kayan barka kuma a dai mai wuyar a haihu lafiya. Duk masu sauƙi ne su. Murmushi ta yi tana ƙara kwantar da kanta jikin shi. Tun da ya tafi take a kwance, gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, sai juyi take a kan gado. Hankaɗo ƙofar da aka yi da ƙarfi ya sa ta tashi firgit tana kallon ƙofar. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.